Allah madaukakin sarki ya ce, qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salah wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Allah madaukakin sarki ya ce, ka ce da bayina waɗanda suka yi imani su tsai da sallah kuma su ciyar daga abin da muka azurta su da shi a ɓoye da kuma a bayyane. Su yi hakan tun kafin yini ya zo, wanda a cikin wannan yini babu cinikayya kuma babu abokanta. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya yi magana akan masu imani idan sun mutu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, da kuma makomar kafirai waɗanda tun a nan duniya ba su yi wa kansu mai kyau ba, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar, da makomarsu da Allah madaukakin sarki ya faɗa jahannama yaslaunaha, da abin da yasa aka yi musu hakan, wa ja'alu lillahi andada liyudillu an sabili. To sai Allah madaukakin sarki ya ce a nan, ka gaya wa waɗanda suka yi imani bayina na gari kar su zama irin waɗancan, su riski lokaci da damar da suke da ita a yanzu, su amfani lokacinsu, su amfani damar da Allah ya ba su, saboda kar su zama cikin irin waɗanda suka yi asara kawunansu kuma suka jawo wa waɗansu asara. Sun yi asara akan kawunansu domin jahannama yaslaunaha, sun kuma jawo waɗansu asara saboda a hallo qaumahum daral bawar, kuma dukkan su za su tafi wuta. Qul fa inna masirakum, qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Shine Allah ya ce kai kira ga bayina waɗanda in ka kira za su amsa, idan ka yi magana za su saurara. Ka gaya musu cewa su yi amfani da damarsu su yi aiki na gari ta hanyar aikin da yake da alaƙa da gaba da aikin da yake da alaƙa da dukiya. Su yi dukkan waɗannan tun kafin ranar kiyama ta zo, ranar da yin ɗan da na sani ba zai yi amfani ba, sannan kuma babu abin da mutum zai iya bayarwa a karɓa a ranar sai aikinsa kaɗai. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kulli ibadi, ka gaya wa bayina waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya jingina su ga kansa a nan, su ne ibadullahi al-khawas, bayin Allah na musamman. In ba haka ba duk duniya ma bayin Allah ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. To amma a cikin bayin Allah akwai bayin Allah na gari na daban. Su ne waɗanda Allah ya siffanta su da wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, har zuwa ƙarshen ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. To irin waɗannan bayin Allah da za su samu kyakkyawan sakamako a ranar kiyama su ne irin bayin Allah da Allah yake nufi a nan. Ka gaya wa bayina, ka gaya musu cewa yuqimus sala, amma alladhina amanu. Wannan alladhina amanu bayaniya ce ga suwar irin bayi ake nufi, ba kowane irin bawa ba, bayin Allah waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, da cewa ga abin da za su yi guzurin su samu Allah da shi. Yuqimus sala, su tsaida sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, su tsaida sallah kuma su ciyar daga abin da muka azurta su da shi. Tsaida sallah shine iqamatuha ala shurutiha mura'atan li arkaniha wa wajibatiha wa sunaniha wa mustahabbatiha. In an ce mutum ya tsaida sallah shine wanda ya yi ta ta hanyar kula da sharuɗanta na yi akan lokaci da yi da tsarki, sannan ya yi ta kuma irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi da yi sallah, sallu kama ra'aytumuni usalli, sannan kuma ya yi ta zuwa ga Allah kaɗai, fa salli li rabbik qul inna salati wa nusuki Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. To idan mutum ya cika wannan shine yayi wa yuqimus sala, kuma yayi ta kowace ba tare da ya tauye ko ɗaya ba, bai zama cikin yan adaa'us salata wattaba'us shahawati ba. To idan mutum yayi wannan shine yuqimus sala. Kuma idan mutum yayi wannan, ana tsammanin cewa sauran ayyuka na ibada na gaɓoɓi duka za su cika. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce yuqimus sala, sai bai faɗi sauran ayyuka na gaɓoɓi ba, saboda man aqama salata fa huwa li ghayriha aqwam wa man dayya'aha fa huwa li ghayriha adya. Duk wanda ya tsaye da sallah to zai fi cika wata kuma min babi aula, wanda kuma ya tauye sallah to zai tauye wata ibadar ma min babi aula. Shi yasa Allah sai ya faɗi sallah kawai ya bari, domin duk wanda ya riƙe sallah to zai yi sauran, wanda kuma ya wasa da sallah to zai rusa sauran. Kuma saboda babu wani abin da Allah zai yi umarni a aikata a gaba sama da sallah, sai Allah ya faɗe ta anan, sai ya takaita a kai. Wa yunfiqu mimma razaqnahum, sannan su ciyar daga abin da muka azurta su da shi, saboda mafi girman abin da mutum zai aikata na ibada bayan na gaba shine na kuɗi. Shi yasa a cikin rukunan musulunci bayan iqamus sala sai ita'uz zakka, ba da zakka. Mafi girman aiki na zahiri shine sallah, mafi girman aiki na dukiya shine ba da zakka. To ya fada cikin wa yunfiqu mimma razaqnahum, su ciyar daga abin da muka azurta su da shi. A cikin waɗannan abubuwa guda uku sai Allah ya lissafa wato ginshiƙan abubuwan da za su iya sa a samu tsira a ranar kiyama. Shine mutum ya samu aƙida mai kyau da tsarkin zuciya, ya samu aiki mai kyau na gaba, sannan ya samu tsarki na dukiyarsa. In mutum ya samu wanda ya shiga aljanna. Shi yasa Allah ya haɗa su da kulli ibadiyal ladina amanu. Kaga imani ya shiga, an samu aikin zuciya, shahadatu Allah ilaha illallah, al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Kaga dunna an samu amanu. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. To da mutum ya samu amanu sai wa yuqimus sala, sai sallah. Yadda suke a jeren nan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera su a matsayin ginshiƙan musulunci. Al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kaga amanu kenan. Wa yuqimus sala, kaga wa tuqimas sala. Wa yunfiqu mimma razaqnahum, kaga wa yu'tuna zakka, ako kuma wa tu'ti zakka. Saboda haka Allah madaukakin sarki yace wa yunfiqu mimma razaqnahum, kuma su ciyar daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniya, su yi haka a ɓoye, su yi haka a bayyane, su yi haka khufyatan wa jahra, a inda wasu za su gansu da inda wasu ba za su gansu ba, a inda wani zai san yayi da inda wani ba zai san yayi ba, a inda idan ya faɗa zai faɗa yayi, da kuma inda idan yayi, idan ya aikata zai faɗa yayi, da kuma inda idan ya faɗa, idan ya aikata ba zai faɗa wa kowa ba, ba wanda ya san yayi sai Allah. Shine sirran wa alaniya. Shine mutum ya cika abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari da Muslim, ɗaya daga cikin waɗanda Allah zai sa su a inuwa ranar da babu wata inuwa sai ita, shine rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Mutum ya bada sadaka da hannun dama, hagu ma bata san an yi ba. To wannan shine sirran a ɓoye. Kuma Allah ya fi son sadakar da za a yi a ɓoye. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Duk abin da za a ɓoye a bawa miskinai shi yafi. Wa alaniyatan, kuma suna yi a bayyanan ma. Suna yi a ɓoye saboda yi a ɓoye ya fi kusa da ikhlasi. Suna yi a ɓoye saboda yi a ɓoye ya fi kusa da taimakon talaka, ta yadda kuma baka yi a bayyane ya ji kunya yana karɓa a gaban wani ya san ya karɓa ba. Suna yi a ɓoye Saboda yi a ɓoye ya fi sa ya zama ba wanda yake da shaida a kai sai Allah kaɗai wanda ka yi domin sa. To sannan kuma suna yi a bayyanen ma, saboda yi a bayyane shi zai sa a ba da zakka, domin zakka ba ɓoye ake ba da ita ba. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ya aika wasu su je su karɓa, kaga kowa ya san an yi kenan. Khudh min amwalihim sadaqa. Sannan suna yi a bayyane saboda sai sun yi a bayyane kafin wani ya koya ya gani shi ma ana yi. Kuma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man dalla ala khairin ko kuma man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Bayan wani ya ba da sadaka a gabansa sai ya faɗi wannan hadisin, sai waɗansu ma suka yi tayi a bayansa, sai ce duk wanda ya yi abin da ya sa waɗansu ma suka yi koyi da shi za a nemi taimako. Sai wani ya cire ya bayar, sai wani ya ce wane ma ya ba da haka balle ni, shi ma sai ya bayar, da bai niyyar bayarwa ba. To wannan aikin alkhairi ne, kaga wa alaniyatan. Sannan suna yi a bayyane domin yi a bayyane shi yake kuɓutar da mutum a wurin Allah, ya sa mutane su zama shaida cewa wane yana bayarwa. Domin a ɓoye kawai yake yi, waɗanda za su ce shi marowaci ne. To Allah ko ya ce a bawa wanda za a gani da wanda ba za a gani ba. Walladhina fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum. As-sa'il shine wanda ya tambaya, kagan aka bayar ya sani. Wal mahrum da wanda shi yake ɓoye, shi bai tambaya ba, sai a ja bashi a ɓoye, wani ma bai sani ba. Kaga duk mai tambaya shi ya sani, sannan zai je ya gaya wa wani ma cewa an bashi. Amma wanda bai tambaya ba aka bashi ba dole ya faɗa wa kowa ba. To shine ma'anan sirran wa alaniyatan, suna bayarwa ta gefe da gefe duka. Sannan suna bayar wannan kuma kowane iri ne, da na wajibi da na farilla kamar zakka, da na wajibi kamar ciyar da iyali, da ciyar da wanda ya zama wajibi a ciyar da su, da kuma na mustahabi da sunna kamar ba da sadaka, kamar waƙafi, kamar ba da kyauta, da duk abin da yake iya zama yana iya samarwa mutum lada wanda ba na farilla ba. Duk yana cikin wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Allah ce su yi hakan tun kafin ranar nan da kuka ji an yi magana a kanta a baya, domin wannan ranar idan ta zo la bai'un fihi, babu cinikayya a ciki, bi ma'ana la mu'awadata fihi wala fidya, ba abin da mutum zai bayar sai ya fanshi kansa, ko ya bayar a madadin shi kar a masa azaba. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamah ma tuqbila minhum. Da a ce suna da duk duniyar nan da za su iya bayarwa, amma in sun bayarwa ba za a karɓa ba, saboda ranar la bai'un fihi, babu cinikayya a ciki. To haka albai'u shine almu'awada, ta yanda zaka bayar kai kuma a maka wani abu ko kar a maka wani abu. To Allah ya ce a ranar babu shi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wannan cinikin ko da ƴaƴanka ne zaka bayar, inda za a ce za a yarda, da mutum sai ya yarda ya bayar. Domin Allah madaukakin sarki ya ce ranar ne mutum zai ce ina ma law yaftadi min azabi yawmin idhin bi bani, ya ba da ƴaƴansa don shi kar a masa azaba ya fanci kansa, wa sahibatihi ya ba da matarsa, wa akhihi ya ba da ƴaƴansa, wa man fil ardi jami'an, ya ba da duk duniya ma shi ya bar shi. To shine la bai'un fihi, babu cinikayya na musanyan ka ba da wani abu kai kuma a fasa maka azaba, sai dai aikin da ka je da shi kadai. Wala khulla ay wala khilal min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khilal. Wala khilal shine abokantaka, amma kuma in yayi yawa, wannan yana abota da wani, wannan yana abota da wani, domin jam'i ne na al-khulla. Al-khulla shine abokantaka irin wanda ta kai makura, wanda mutum ka ɗauke shi a matsayin badadayinka, best of the best friends kenan. To shine ma'anan al-khalil. To Allah ce a ranar kiyama babu al-khulla.
Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafa'a. To wannan la bai'un fihi wala khilal shine aka ɗauki wancan la bai'un fihi wala khullatun, Allah ya kara a can wala shafa'a. Babu kuma kai baraka ba da naka ba, sannan wani ma ba zai iya zuwa kuma ka ci alfarmarsa ba a ranar kiyama, sai dai kawai wanda Allah madaukakin sarki ya ga dama ta hanyar alfarmarsa shi Allah, domin qul lillahi shafa'atu jami'a, shi kadai ne Allah mai alfarma, ba wani mai alfarma a ranar kiyama sai wanda Allah ya bashi. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi idni wala yashfa'una illa liman irtada. Saboda haka wala hilal kuma babu abokantaka, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kore babu aboki, haka kuma babu abokai, ta kuma babu abota kwaɗe, babu kuma abota ko da suna da yawa. Abokinka guda ɗaya ba zai maka amfani ba. Min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khulla, abokanta ƙwaya ɗaya kake da ita, in kana da su da yawa ma, min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khilal. Sannan abokinka mutum ɗaya komin kusancin ku shi ma ba zai maka amfani ba. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kaga aboki ƙwaya ɗaya kenan. To kuma in sun taru sun yi yawa ma, al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Komin yawan su, ko duk duniya sun zama abokanka ne, ba za su maka amfanin komi ba, sai dai masu takawa kadai, takawarsu ta fitar da su, amma ba abokansu ba. To abokai da yawan kasan wane kasan wane da connection, in an je ranar kiyama baya da amfani. Kai dan wane, jikan wane, dangin su wane, fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma id. Ranar babu dangantaka. Sannan kuma kasancewar mutane kuma suna da yawa, yana da jama'a, shi ma ba zai masa amfani ba. Ma aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Sannan dadewarka a duniya ita ma ba za ta yi maka amfani ba, ko da mutum zai kai zuwa shekara nawa ne. Afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Duk jin daɗin da kai da dadewar da kai duk ba zai maka amfani ban aka riga aka je kiyama. Haka duk wata hanya Allah ya toshe ta, shi yasa ya kira bayin Allah. Duk wani abin da a nan duniya ake samunsa ko ake kulla shi ba zai yi maka amfani ba a ranar kiyama, sai abin da ka kulla tsakanin kai da Allah kaɗai. Shi yasa ce kulli ibadi allazina amanu, ka kulla tsakaninka da Allah ka samu imani mai kyau. Yuqimus sala, ka kulla tsakaninka da Allah ka tsai da sallah da sauran ibadoji da ake da gaba. Ka kulla tsakaninka da Allah a wajen dukkan ibadar da ake da dukiya. Ka kashe kuɗinka ka ba da zakka, ka kashe kuɗinka ka yi aikin hajji, ka kashe kuɗinka ka ciyar akan hanyar Allah, ka ciyar kashe kuɗinka ka taimaki bayin Allah akan duk abin da zaka iya. To wannan sai zama wa yunfiqu mimma razaqnahum, ka riƙa yi a bayyane, ka riƙa yi a ɓoye, sirran wa alaniyatan. Ka yi wannan duka min qabli an ya'tiya yawmun, tun kafin ranar da za ta zo, la bai'un fihi, babu musaye ko canji ko ciniki, wala khilal. A cikin wannan ranar babu kuma babu abokantaka, ballantana abokai su yi amfani. Na'am, sai Allah ya ce
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء
Na'am.
فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya albarka. Alam tara anna Allah khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakhkhara lakumul anhar wa sakhkhara lakumu ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakumul layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. Allah ce shin baka sani ba ko kuma baka gani ba ne annallaha khalaqa samawati wal arda, cewa Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarat, da wannan ruwan ya fitar da tsirrai na 'ya'yan itatuwa, rizqan lakum, don ya zama arziki na abinci gare ku, wa sakhkhara lakumul fulk, kuma ya hore muku jirgin ruwa, fil bahri litajriya fil bahri bi amri, domin ta rinka tafiya akan kogi ko akan teku da umarninsa, wa sakhkhara lakumul anhar, kuma shine wanda ya hore muku kogunan, wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibai, kuma ya hore muku rana da wata dawwamammu, kullum suna aiki domin ku, wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar, kuma ya hore muku dare da yini, wa atakum min kulli ma sa'altumu, kuma ya baku dukkan abun da kuka roƙe shi. Kai wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku kidaya ni'imar Allah akan ku ba za ku iya lissafa su ba. Innal insana la zalumun kaffar. Kai dai kawai dan adam mai yawan zalunci ne kuma mai yawan kafirci. Waɗannan ayoyi kai ka ce Ubangiji ya ce ya ku bayina, ka gaya wa bayina su yi abin kirki. To kamar wani zai tambaya, ta yaya ka cancanci su yi wannan? Sai Allah ya ce na samar musu da komi na ababen daɗaɗa rai da abubuwan da suke buƙata da zai sa su iya samun damar yin hakan. Dukkan abin da zai sa ka zo ka same ni ba tare da ka tauye wani abu na haƙƙina a kanka ba, na samar maka. Allah ya samar da komi a cikin wannan duniya da za ta sa a samu conducive atmosphere domin mutum ya bauta wa Allah, domin ya zama cikin bayin Allah da yuqimu salata wa yunfiqu. To sai Allah ya ce ka lura mana, ai Allah ya samar muku da komi. To kuma kai ka ce me yasa za ka yi azaba wa waɗanda su kuma ba su yi wannan ba? To sai Allah ya ce ai ya gama muku ni'imomin da ya kai dole ku gode masa. Haka duk wanda ya kafirce da wannan ni'ima ya zalunci kansa, to ya cancanci a koma baya a masa wancan azabar. Shi yasa Allah ya ce alam tara, shin Allah da ya ce a bauta masa, ku bauta masa, ku yi sallah, ku ciyar, ku yi kaza, ku yi kaza, kai baka ganin abin da ya muku ne? Akwai wanda ya muku ne in ba shi ba? To shine Allah madaukakin sarki ya faɗi ni'imomi guda 10. Waɗannan ni'imomin guda 10 waɗanda suka fi komi bayyana ne a fili wanda kowa ya san su, wanda kowa a duniya da wanda ya fito waje da wanda yake ciki shi ma yana iya amfana da su. Sai Allah bai faɗi sauran ni'imomin ba, sai ce in kun ce za ku ƙirga ku ci gaba da ƙidaya, amma ba za ku iya lissafe su ba. Shine Allah ya ce ga misali, alam tara anna Allah khalaqa samawat, kai baka ga yadda Allah ya halicci sammai ba? Halittar sammai kadai ya ishi mutum aya.
Wadda baya ma buƙatar wata ayan don ya tabbatar da cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗayanta ga cancantar bauta. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya halicci sama, was sama'a rafa'aha, ya ɗaga ta can sama. Kuma bayan Allah ya halicce ta, da asalinta wahiya dukhanun faqala laha walil ardi tiya taw'an aw karha, da hayaki ne, amma Allah ya tattare ta, ya dunkule ta, ya zama kuma rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Sannan ya sa ta ta zama mai ƙarfi, sab'a samawatin ay sab'an shidadan, masu tsananin ƙarfi, kuma ya sa suka zama ɗaya bayan ɗaya har hawa guda bakwai, sab'a samawatin tibaqan. Kuma ya riƙe su, bai sa wata gwafa ko wani ginshiki da yake riƙe da shi ba. Rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, kuma yake riƙe da ita. Wa yumsiku samaa an taqa'a 'alal ardi illa bi idni. To wannan abun Allah ya ce kawai bai ishe ku abun mamaki ba. Ku dubi yadda sama take. A antum ashaddu khalqan ami sama? Yanzu idan akwai abun mamaki akan halitta, ku kun fi abun mamaki ne sama da sama. Inda za a cure ku duka a duniyan nan, a cure ku duka, da na farkon ku da na ƙarshen ku, abokan girman sama ba. To in ka dube ka kaga kai ka kai wani, daga kanka sama, sai ga abun da ke sama ya fi ƙarfinka, saman kuma akwai wanda ya fi shi yana sama da shi. Shi yasa Allah ya ce ku ba ku ga bayan da Allah ya halicci sama. Wal ard, ni'ima ta biyu ita ce yadda Allah ya halicci ƙasa. Inda Allah ya ga dama da yi sama, da sai barta haka, sai mu tsaya ko muna lilo. Sai Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha. Bayan ya gama sama sai ya zo ya dahul ard, shine shimfiɗe ta. Da ƙasan da sama suna cure ne, anna samawati wal arda kana taratqan, sai ya raba su. To amma sai shimfiɗa ƙasa, ja'ala al arda firashan, sannan kuma ya ɗoɗɗora duwatsu domin kar ta rinka tangal-tangal. Sannan ya sa mata balance inda zai sa ta miƙe, an tami da bikum, saboda kada ta rinka jujjuyawa da ku. To wannan ni'imar ita kuma ni'ima ce daban da ni'imar sama. Arzikin da kuke samu daga sama daban, arzikin da kuke samu a ƙasa daban. Wa fi sama'i rizqukum. Kuma anzalna minas sama'i ma'an, daga sama ake saukar da ruwa yayi amfani a ƙasa. Sannan abubuwa da yawa na arzikin ku duka daga sama kuke samu. La fatahna alaihim barakatin minas sama. To sannan wal ard, ga kuma ni'imar ƙasa. Ita kuma ƙasa ita ma ni'imominta ba za ka yi ƙirga yawan su ba. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha, duk a cikin ƙasa. Mata'an lakum wa li an'amikum fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Sannan ƙasan kuma alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwata. In kuna da rai wurin arzikin ku kenan, in kun mutu kuma can za ku sake komawa. Ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Arzikin Allah na cikin ƙasa da yake sama, akhraja minha, wanda ya fitar da wanda ya taskace a ƙarƙashin ƙasa, wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, yasa albarkatun ƙasa a ƙarƙashin ƙasa na mineral da natural resources da ɗan adam zai rinka ɗebowa, wanda har ya mutu ba zai gama ɗiban su ba, ba ma zai gama sanin yawan ma'adinan da Allah ya tara a ƙarƙashin ƙasa ba. Shine al'ard. Kuma ku ɗiba ku gina, ku ɗiba ku yi titi, ku yi hanyoyi, wa ja'alna fiha fijajan subulan. Duk abin da kuke so a cikin ƙasa, Allah ce kowane arzikin ku yana nan a wurin. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata', jin daɗi yana nan a bayan ƙasa. Wannan ma ayar Allah ce ta biyu. Anna Allah khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwan da Allah yake saukarwa ita ce ni'ima ta daban, ita ma mai zaman kanta ko ita kadai. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, shine rayuwar kowane mai rai. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, Da Allah ya gama wanda ya halicce ku da shi, khuliqa min ma dafiq, sai ya ci gaba da saukar muku da wani kuma na arhashi kuma. Wannan ruwan, falyanzuril insanu ila ta'ami, da shine abincinka. Anna sababnal ma'a sabba, ruwa kawai muke saukarwa kake gani, mu ne kawai anna, mu ne masu yi. Thumma shaqaqna, tsaga ƙasar ma aikin mu ne. Fa ambatna, tsirarwa ma aikin mu ne. Mata allakum, kawai ku ci daɗi ku more. Wali an'amikum, ku da dabbobinku, dabbobin ma ba ku za ku ci da su ba, mun riƙe ku, mun riƙe dabbobin naku. Shine wa anzala minas sama'i ma'an, ya ci gaba da saukar muku da ruwa. Wannan ruwan da yake saukarwa din, bayan rayuwarku da shi take tabbata, kuma shine abin da fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun, da shi kuke jin daɗin ana yi, in ba a yi kuna ta bakin ciki. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi lamublisin. Fanzur ila athari rahmatillah kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha inna dhalika lamuhyi al-mauta. To sai Allah ya ce sai ni'ima ta huɗu ita ce fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Bayan ya saukar da ruwan sai kuma ya tsirar muku da arziki. Inda Allah ya ga dama ruwan sai ya zauka, amma ba zai muku amfani ba. Kul ara'aytum, ay menene, in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Sannan ruwan in Allah ya ga dama sai ya saukar da ruwan da ba zai zama yana da fertility da zai iya tsirar da, ai akwai ruwan da ba zai iya fitar da tsiro ba. To amma ruwan fa akhraja bihi, sai ya sa shi yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Bayan wa fil ardi qit'un mutajawirat, ga filaye kala kala daban-daban, fili na kowane irin soil, amma an saukar da ruwa iri ɗaya, amma sai Allah ya sanya masa mixture of minerals da duk abin da ruwan yake buƙata, da duk combination din components ɗin da tsiro zai fita, tsiron kuma daban-daban, ɗanɗanonsu daban-daban, amma ruwan iri ɗaya. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan, ya fitar da arziki lakum don ku. Wannan arzikin na duniya, Allah ya madaukakin sarki ce fakulu min rizqi, ku ci arzikin Allah. Ba wanda Allah yake karɓan haraji a wurinsa gwargwadon yawan abin da Allah ya bashi. Duk wanda ya ba wani to yana jira ya bashi. Ko ɗanka ne ka haifa, kana so ya rithu ni wa ya rithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya, kana neman ya zo ya gaje ka ne don ya maka amfani. Amma Ubangiji ya halicce ka kyauta kuma ba so ka masa amfanin gami. Ya ce da shi ya ibadi innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni, ba ku isa ku amfani ni ba balle ku mun amfani. Ku yi abin ku ci arziki, ni dai kawai ku bauta don ku zo ku shiga aljanna. Walan tablughu durri fatadurruni, ba kuma za ku iya cutar da ni ba balle ku cutar da ni. In za ku iya ku gwada, ku ci arzikin Allah kyauta. Shine rizqan lakum, arziki ne don ku. Duk abin da kuke gani a wannan duniyar kafin ku zo dama yana nan, Allah bai yi amfani da shi ba, baya buƙata. In kuka mutu kuma Allah lalata shi zai yi, ba wai zai ɗauka ne wa inna lanahnul warithun. Allah ya ce zai gaje shi, amma ba wai amfani da shi zai ba, narka shi zai yi gaba ɗaya sai su tafi, baya buƙata. Ku ne kuke buƙata a wurin Allah. Rizqan lakum, arziki don ku. Ni'ima ta nawa kenan? Ta huɗu kenan. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sai Allah ce wa sakhkhara lakumul fulk. Ni'ima ta biyar kenan. Allah madaukin sarki sai ya hore muku jirgin ruwa. Alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi liyuriyakum min ayati. Kai baka gani yadda jirgin ruwa ke tafiya, akwai aya a ciki. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Duk mai haƙuri kuma mai godiya ga Allah ya san akwai abun mamaki akan yadda jirgin ruwa yake tafiya, zai ɗauko kaya niki-niki, inda daidai da gwargwadon allura zai faɗo daga jirgin ruwan, in ya zo shi ba zai zauna ba sai ya nitse. Amma shi jirgin ruwan shi kuma yana zaune akan ruwan, amma Allah ya riƙe shi, ya riƙe shi, baya nitsewa a cikin ruwan. Ya ɗauko ɗan adam, ya ɗauko gidaje, ya ɗauko abubuwan hawa, ya ɗauko komi, duk kayan arzikinku. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi.
Ya ɗauka muku duk abin da kuke buƙata na kayan arziki da kayan more rayuwa. Wa hamalnahum fil barri wal bahr. Allah ya ɗauke ku, ya ɗauke ku da ku da kayan ku duka yasa a ciki. To Allah madaukakin sarki ce wannan ma kai baka ga cewa Allah ne yake yin shi ba. Shi jirgin ruwa Allah yake yana daga cikin abun mamaki na ayar Allah, wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam. In ya sha yuskinir riha fayadhlanna rawakida ala zahri. In Allah ya ga dama, ai iskar da take tafiya da shi Allah ne yake kora iskar sai ya tafi da ita inda kuke so. In Allah ya ga dama sai ya riƙe iskar, sai kaga ta ina zai tafi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce jirgin ruwa abun mamaki ne daga cikin ni'imomin Allah. Wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amri. Sai ni'ima ta shida, wa sakhkhara lakumul anhar. Allah ya hore muku ruwa da tekuna da koguna wanda jirgin ruwan ke tafiya a kai. Ai ni'imar ruwan daban, ni'imar jirgin ruwan daban. Saboda kogunan nan a cikinsu ne kuke ninkaya, ku je ku ciro lahman tariyan wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha. Ai a ciki kuke ciro ma'adinai na lu'ulu'u, a ciki kuke ciro ma'adinai na da yawa daga cikin kayan alatun da ake samuwa daga cikin ruwa. Sannan a ciki kuma kuke samo dukkan abin da yake ciki wanda rayuwarsa a ciki ne, alhillu mai tatuhu, ko ya mutu an halatta muku. Wannan ruwan akwai ƙasashe da yawa wanda tattalin arzikinsu ya ta'allaka ne kawai da ruwa. Asarawatul ma'iyya, abin da za su ciro a cikin ruwa na kifi su sayar da shi suke riƙe kansu. Abinda za su ciro a ciki na ma'adinai da kayan alatu da shi suke riƙe kansu. Don haka Allah ya hore muku ruwa. Halittun da suke ciki ba irin halittun da suke waje ba ne, amma Allah ce duk naku ne. Shine wasakhara lakumul anhar. Ni'ima ta bakwai, wasakhara lakumul layl. Allah ya hore muku dare.
الشمس.
Wasakhara lakum Wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain.
الشمس والقمر.
Wasakhara lakum ash-shams. Allah Ubangiji ya hore muku rana. Rana duk da nisanta da wannan duniyar, amma ɗan adam ba zai iya rayuwa a wannan duniyar ba face na cin ni'imarta. Kuma in babu ita ɗan adam ba zai iya rayuwa a wannan duniyar ba. Ita ce take gasa duniyar ta yadda sauran duniyoyin suna da tsananin sanyin da ɗan adam ba zai iya rayuwa a ciki ba. Ita kuma take gasa duniyar sai zama temperature duniyar yayi daidai da yadda ɗan adam zai iya rayuwa a cikinta. Sannan kuma ita ce take ba da energy da yawa wanda rayuwar ɗan adam ba ta rayuwa sai da shi. Wannan ƙashin naka in babu rana ba zai iya zama har ya ɗauke ka ba. Shi yake gasa ƙashin har ya zama ka samu vitamin D da zai iya rayuwa ya riƙe ka ka tashi ka yi tafiya. Kana can kana bacci, Allah ya sa rana ta tashi tana ta maka aiki. Wa sakhkhara lakum shams. Wannan ranar duk tafiyar da kaga tana yi naku ne, saboda ku take yi. Kuma shi yasa take da safe lokacin bata da zafi, da yamma lokacin bata da zafi, a tsakiya kuma tana da zafi. Kar ta zama koyaushe tana da zafi, zafin ya muku yawa. Kar ya zama koyaushe tana da sanyi, sanyin ya muku yawa. Sai Allah ya takaita ta, tana balancing farko sanyi, ƙarshe sanyi, tsakiya zafi. Wa sakhara lakum shams. Sannan ku rinka ɗiba daga solar energy, ku ku sayar, ku kuma kyauta kuka ɗiba. Duk in babu rana ba za ku yi wannan ba. Wal qamar, sannan Allah Ubangiji ya hore muku wata. Da rana da wata kowanne yana zaman kansa ne, wa shamsu wal qamaru bi husban, kowanne yana da lissafin aikinsa. Rana tana ba da heat ɗin da ake nema, wata kuma tana balancing heat ɗin saboda kar ya kona mutane. Wata ita take balancing ɗin yanayin wannan duniyar da zai zama ma atmosphere da ɗan adam zai iya rayuwa. Inda za a bar mu da rana kaɗai babu wata, wallahi ba za mu rayu ba. Sannan Allah ya sa ta a matsayin natural satellite wanda ba sai ɗan adam ya sa komai ba, ita ce take nan wanda kowa yake ganin ta ta yadda za ta iya masa amfani Da Allah madaukakin sarki ya ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas. Abun lissafin mutane kenan. Da shi ake lissafin kwanaki, li ta'lamu adada sinina wal hisab. Da shi ake lissafin watanni, da shi ake lissafin komai na rayuwarku. Sai Allah madaukakin sarki ya hore muku wata ma ta zama horarriya a gare ku. Sannan kuma da'ibai suka zama a dawwame, ba ranar da zaka ce an ɗauke wuta na rana ko an ɗauke hasken wata. A'a, duk lokacin da kuke buƙata suna nan. Kuma Allah ya ce wal qamara qaddarnahu manazil hatta ada kal urjunil qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar. Ba yadda za a yi wannan tariski wannan, kowanne yana aikin sa ne, wa kullum fi falakin yasbahu. To shine wa sakhkhara lakumul ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakumul layl. Ni'ima ta nawa kenan? Ta takwas kenan. Allah ya hore muku dare. Wannan daren shi ma in babu shi rayuwarku ba za ta iya yiwa ba. Wa sakhkhara lakumul layl. Shi yasa Allah ya ce waja'alna al-layla libasan. Dare sai zo sai lulluɓe yini. Da shi da ni'imar yini, kowane ni'imarsa tana zaman kansa. Domin kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya. Inda Allah zai sa a kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilayl. Inda a ce yini ne kadai ake yi ba dare, wa zai kawo daren? Ai dan adam ba zai iya kullum a yini ba. A'a, ana buƙatar lokacin da za a huta. Taskununa fihi. To sai kuma ni'imar annahar shine yini. Waja'alna an-nahara ma'asha, lokacin neman abinci. Kowanne yana da lokacinsa, kowanne yana da amfaninsa. Dare lulluɓe ka, sirrace-sirracen da suke cikin dare inda za a dawo da su cikin rana za a samu matsala. Harkokin rana kuma inda za a mai da su cikin rana shi ma za a samu matsala. Amma Allah a tsarinsa, zalika taqdirul azizil alim. Allah ce haka Allah ya kaddara, saboda Allah shine ya isa mai iyawa, gwani, gagarabadau, kuma shine masani wanda ya san me ya dace da dan adam tun dan adam din bai zo ba. Shine wannan har da yini da dare. Wa min rahmatihi ja'ala lakumul layl, can gaba litaskunu fihi. Wan nahara mubsira, ya sanya muku dare domin ku rinka kwanciya a ciki ku samu nutsuwa. Wan nahara mubsira, da kuma yini kuma ya zama muku lokacin wato da za ku ga guri domin ku tashi ku nemi abinci. Kowanne ni'imarta daban take. Wa sakhkhara lakumul laila wan nahar, sai Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altum, sai kuma Allah ya baku duk abin da kuka roke shi. Ma sa'altumuhu bilisanil qawli wa bilisanil hal, da abin da kuka roke shi kuka faɗa daga kuka ce Allah ka ba mu, Allah yana baku. Da abin da baku ma faɗa ba kuna buƙata, Allah ya san kuna buƙatar sai ya baku. Ai ba roƙon Allah kai ka fara numfashi ba, ba roƙon Allah kai ka fara gani ba, ba roƙon Allah ka fara ji ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Baka ma san Allah ba balle ka roƙe shi. Amma sai Allah ya san kana buƙatar ji, waja'ala lakumus sam'a. Kana buƙatar gani, waja'al wal absara. Kana buƙatar zuciya, wal afida. Sai Allah ya baku wannan duka. Shine min kulli ma sa'altumuhu halan. Allah ya sani kuna buƙatar kaza, sai Allah ya baku. Dan adam ya fi dan adam san Ubangiji, ubangijin dan adam ya fi dan adam sanin dan adam. Shi yasa duk abin da dan adam yake buƙata, da a ce duniyar nan sai an riƙa research yanzu, da har yanzu ana research akan abubuwan da muke buƙata ba a gama ba. Sai wata shekara can sai a gano muna buƙatar ruwa bayan an yi asarar rayuka da yawa. Sai a ce akwai wani abu ruwa, sai mun nema. Kafin daga baya a zo a daɗe kuma a samo magani in an yi ciwo. Kafin daga baya ɗan adam ya gano ashe akwai wani abu da ya kamata akwai a jikin ɗan adam, kunne, saboda a riƙa ji. Duk waɗannan Allah ya samar da su. Duk abin da ɗan adam rayuwarsa ba za ta yi ba sai da shi, sai Allah ya samar da shi kyauta. Kuma tun ɗan adam ɗin bai zo ba Allah ya samar da abin. Shi yasa Allah ce ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Lokacin da kake nan ma Allah bai halicce, lokacin da Allah halicce ka ma baka wurin, sai yayi ka sai ka ganka a wurin, kuma kana da komi a jikinka. To min kulli ma sa'altumuhu bilisanil qawl, bayan ka zo duniya kuma sai ka ci gaba da roƙo, har yanzu kana nan dependent.
Allah ka ban, sai ya ce an baka. Kuma Allah saboda baiwarsa da iyawarsa sai yana ba kowa, har wanda baya son sa. Wallahu la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai. Amma har arna sun roƙe shi zai ce na baku, saboda Allah bai akwai ne. Iblis ma ya roƙa ya ce rabbi anzirni, ya ce innaka minal munzarin. Kowa yana da damar ya roƙi Allah, kuma Allah yana bashi. To shine wa atakum min kulli ma sa'altum wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan da za ku yi lissafin ni'imomin Allah ba za ku iya kidaye su ba. Da za ku gwada kidayen su ɗaya, biyu, uku, ba za ku iya lissafin su ba. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda bai ba wa ɗan adam sanin ni'imomin da ke kansa ba, sai iya sanin bai san yawan ni'imomin ba. Ban sani ko kun gane wannan ba. Iyakan ilimin da Allah ya baka akan ni'imomin da ya maka shine ya baka ilimin ka gane baka san yawan su ba. Shine wa in ta'uddu ni'matallahi la tusu. Ba wani sanin da kake da shi akan ni'imomin Allah sai sanin cewa baka san su ba. Amma yau inda daga yanzu nan da muke nan mu fara rai, mu fara kidaye ni'imomin Allah da ya mana, wallahi ba za mu iya kidaya su ba har mu mutu. Sannan a ɗora ɗan adam tun daga ranar farko ya ci gaba, in ya zo zai mutu sai wasiya wa wani, sai a ci gaba tun daga na farko har zuwa yau ana lissafi, wallahi ba za a iya lissafin ni'imomin Allah ba. Saboda inda za ka ɗauki wannan maganar ba kowa da yake da ɗan ƙaramin saninsa zai iya ganewa ba. Idan mutum ya yi karatu na zamani na kire karatun kimiyya, ya gane kimiyyar jikin ɗan adam kaɗai, jikin anatomin ɗan adam, sai a faru kowace gaba dai zuwa yanzu ɗan adam ya gano ta, don akwai gaɓoɓin da har yanzu ɗan adam bai ma gano amfaninsu ba da function ɗinsu. To a fara kowane ɗaya da function ɗinsa zuwa iya inda ɗan adam ya gano a yau. To akan gaba ɗaya kaɗai sai ɗan adam ya gama rayuwarsa, sai a je wani ɗan adam kuma sai ya je gabar. Shi ɗan adam ɗin bai gama ba, sai an gama duka sai a koma daga na farko kuma sai a ce to ai akwai abin da yanzu ne bincike ya gano da ba a gano su ba, a ta yi wallahi ba za a gama a jikin ɗan adam ba balle a fita a jikinsa. Sai Allah ya ce innal insana la zalumun kafar, sai dai tabbas ɗan adam mai yawan zalunci ne kuma mai yawan kafirci. Zalunci ya zalunci kansa, domin duk abin da Allah ya yi masa haka ɗin nan, amma kuma ɗan adam sai ya riƙi wani koma bayan Allah. Wannan shine mafi girman zalunci, inna shirka la zulmun azim. Shi yasa kafirai a wurin Allah su ne mafi girman azzalumai, wal kafiruna humuz zalimun. To shine ma'anan innal insan bi mujarradi, shi ɗan adam in ka bar shi ba tare da wahayi da an gyara shi ba, to zaka samu cewa zai zama mai zalunci idan ba gyaruwa yayi ba. Saboda asalin zuciyar ɗan adam, wato in an barta haka kawai, ɗan adam zuciyarsa ba mai kyau bace. To sai Allah ya yi ƙoƙarin ya tsarkake ta, sai ya gyara maka ita, kai ma kuma sai ka yi ƙoƙarin ka gyara. Shi yasa Allah ce kad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ashe kai ne zaka tsarkake ranka, saboda zuciyarka an barka da ita, inna nafsa la'ammaratun bisu. Kafar kuma ɗan adam mai yawan butulci ne ko mai yawan kafirci ga Ubangiji. Allah Ubangiji ka tsare mu daga kafirci da butulci. Akwai darussa da yawa a cikin waɗannan ayoyi, za mu bar su sai a darasi na gaba in Allah ya so. Amma a yanzu sauran